Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Wasu darussuka masu mahimmanci dangane da rayuwar Adam A. Zango wanda ya kamata a yanzu haka ya san da su tun bayan hatsarin motar da ya afku da shi. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, wannan bidiyo ne mai mahimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe, domin kai ma na san cewa za ka tabbatar da wannan lamari haka yake. Tabbas Adam A. Zango ya kasance na daban, kuma ya kamata a ce a yanzu haka ya fuskanci rayuwa, ya dawo kan turba madaidaiciya. A yanzu haka wannan bidiyo ya ɗauki hankalin mutane matuƙa, wanda duk wanda ya kalla sai ya tofa albarkacin bakinsa dangane da bidiyon. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda wannan al'amari ya kasance da kuma cikakken bidiyon da za mu kawo muku. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, wannan babban darasi ne ga rayuwar Adam A. Zango wanda ya kamata a ce a yanzu haka ya nutsu. Haka zalika kuma wasu da yawa suka bayyana cewa ya kamata a ce ya dawo kan turba madaidaiciya. Mutane da yawa, duk wanda ya kalli irin hatsarin da Adam A. Zango ya yi da kuma irin raunukan da ya samu, sai ya yi mamaki, duba da irin yadda duk wanda ya kalli motar da Adam A. Zango ya hatsari ya san cewa wannan motar da aka yi hatsari mutanen ciki sun rasa ransu. Amma kuma a halin yanzu Adam A. Zango ya samu raunuka 'yan kaɗan, wanda za mu iya cewa wani idan ya kalle shi ba zai ce shi ya hatsari a wannan motar ba. Hakan ya biyo bayan mutane da yawa sun bayyana cewa addu'ar da babban malamin addinin Musulunci ya mai ne, wato kuma marigayi Dr. Idris Dutsen Tanshi. A yanzu haka wasu da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da lamarin rayuwar tasa. Ga wannan cikakken bidiyon ka kalla. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wannan saƙo ne zuwa ga Adam A. Zango. Shin wani darasi ka ɗauka a wannan hatsarin da kai? Baka ga irin mutuwan da 'yan uwanka suke ba, waɗanda suke sana'ar fim, mautul fuji'a, wadda ba su shirya mata ba, babu rashin lafiya, kawai sai a ji mutum ya mutu. Ko ka manta da maganan da ka faɗi wa babban malamin addinin Musulunci Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, ka ce ba ka fatan Allah ya ɗauki ranka kana sana'ar fim, har malam ya jaddada addu'ar. Shin baka yi tunanin cewa yanzu idan da ka mutu ba ka mutu a ɗan fim, duniya ta shaide ka a matsayin ɗan fim, mawaƙi, masu karantar da mummunan tarbiyya? A ranar lahira Allah zai tashe ka a matsayin ɗan fim waɗanda suke karantar da rawa da waƙa. Ba za ka tuba ba ka bar wannan lalatacciyar sana'ar waɗanda take cin karo da karantarwar manzon Allah? Ka dawo ka bi Allah, duniya ta shaide ka. Adam A. Zango ya tuba ya bar duk wata sana'a. Ba za ka bari ba, ka dawo kan na manzon Allah, ka dawo addini da gaske. Muna yi maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Wannan addu'an da kai muna jinjina maka, muna ƙoƙarin nuna maka cewa ka dawo ka tuba, ka dawo kada ka mutu kana matsayin ɗan fim. Wannan shine nasihan da muke yi maka, insha Allah.
To alhamdulillah, yan uwa, na cikar da wannan bidiyon wannan bawan Allah da yake magana akan hatsarin da Adam A. Zango ya yi, sai yake wasu maganganu wanda wannan maganganu alal haƙiƙa sun saba wa shari'a. Magana da yake cewa wannan saƙo ke so tura mishi, sannan wannan abin ya kamata ya zama mishi izina da inda 'yan fim suke mutuwan fuju'a, suke mutuwa a hatsarin mota. To abin da nake son tambaya a nan shine, a nan Najeriya, tunda mu 'yan Najeriya ne, iya 'yan fim ne kawai suke yin hatsarin mota? Kai baka taba ganin da malaman addini suka yi hatsarin mota ba? Kai baka taba ganin yadda malaman Kiristoci suka yi hatsarin mota ba? Kai baka taba ganin yadda 'yan siyasa suka yi hatsarin mota ba kuma suka mutu?
Kai baka taɓa ganin yadda mutane gama gari wanda ba kowa ba, mutane ne kawai gama gari suka hatsarin mota ba? Kai baka taɓa ganin yadda attajirai suka yi hatsarin mota ba? Kai baka taɓa ganin yadda manya-manyan mutane suka yi hatsarin mota suka mutu ba? Baka taɓa gani ba? Ai ba iya yan fim ba ne kawai suke mutuwa na hatsari. Wato kowane irin mutum, inda ce kai ka san Allah, da zaka fahimci cewa kowane irin mutum akwai hanyar da Allah ya rubuta cewa nan ce hanyar mutuwarsa, tunda kowa zai mutu, to amma kowa da irin hanyar. Wani a jirgin sama ne, wani a ruwa ne, wani a mota ne, wani kaza ne, wani ko gawansa ma ba za a gani ba, wani kuma wuta ce ta kona shi. Kowa da yanayin mutuwar. Kuma ba wai dan kana dan fim ba shi ne yake gwada cewa kai mutumin banza ba ne. Me yasa mutane da yawa suke ganin cewa duk dan fim mutumin banza ne? Me yasa? Har ku ce kuna ƙoƙarin tura su wuta, ku kuma kuna ƙoƙarin kai kanku aljanna. Duk aikinka bai kai aikin Sayyidina Umar ba. Sayyidina Umar yake cewa idan da za ce duk duniya za a shiga aljanna banda mutum ɗaya, ya ce a raina zan ji cewa ni ne wannan mutumin ɗayan da ba zan shiga aljannan ba. Kaga wanda suka san Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake wa ƴarsa Fadima, wanda kai ka sani ne ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ba, wanda yake san manzon Allah ba shi bauta bare ƴaƴansa. Amma manzo Allah ce mata yi, ya faɗi wata mintu Muhammadin, salini ma shi min mali fa inni la ugni anki min Allah shay'a. Wannan manzo Allah yana maka tantagaryen tsaban tsagoran girman Allah ne, ba wai yana nuna maka cewa ba zai iya wa Fadima komai ba ne. Amma muna wani zamani ne wanda Allah subhanahu wataala ke cewa qul hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala, shin baran ba ku labari da mafi taɓewan aiki ba? Mafi taɓewan aiki, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan bidiyo da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka yi tsokaci dangane da wannan bidiyon, domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin rayuwar Adam A. Zango take kasancewa a halin yanzu, domin mutane da yawa suna mai fatan alkhairi. Wasu da yawa suna goyon bayan cewa ƙara Adam A. Zango ya canza sana'a, ya nemi wata sana'a ta daban, domin wannan sana'a ba sana'a ce wadda za ka mutu ka ce kana sana'a mai kyau ba. Kamar yadda mutane da yawa sun bayyana cewa ana abubuwan da ba su dace ba a cikin harkar, kuma tabbas ana haka, domin idan har ka shiga cikinsu za ka gane haka. Amma kuma ba ko'ina aka taru aka zama ɗaya ba, akwai na Allah a cikinsu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu? Domin na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan haka. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.